To, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu, sunana Naziru Ɗan Hajiya. Ni ne na shirya muku wannan fim na Mijin Yarinya.
Sai ka ce yaƙi.
To a fara sallama mana. Wannan wani bala'i ne.
Haɓa. Ai wulaƙanci ne irin wannan.
A ma tayar mana da hankali.
Kawai nan za ka wuce zaka kai kawai ka zo kana wani alaji alaji, taron arfa kake kira, ba alaji ba.
Haba bawan Allah.
Waye kai?
Sagir. Alhaji. Sagir.
Au, ka san shi?
Na sai. Lafiya? Alhaji na zo wajen Alhaji.
Ba gurin alaji ka zo ba, gurin taron ai maka ka zo ko taron arfa. Kar ka rena mutane hankali, har za ka zo zaka kai zaka kai ka wuce.
Alhaji.
Kai, na fi ka iskanci, ka je ka tambaya a Sani Giwa ko Sanyi Olu ko Freetown ko Waza ko gidan coci ko namba 10. Wallahi ina zaune gurin Sani mai Indomi muna karta mandula, sai in naɗa zungureriya in janye ta aka in ja baki na in yi gum.
Wanda zai zo 14 ga watan Disamba a YouTube channel ɗina na Ɗan Hajiya Films Production ƙarfe 8:30. Sannan za kuma iya kallon shi ƙarfe 9 a wannan daren a Algaita TV ƙarfe 9 na dare. Sannan zan yi amfani da wannan dama domin in yi godiya ga shugaban ƙasar mawaƙa, ya ba da haɗin kai, wato Dr. Dauda Kahutu Rarara, wajen ganin cewa na yi nasara a wannan fim. Ina masa godiya, kuma mu ma duk lokacin da abin sai taso za mu tsaya tsayin daka wajen ganin mun ba da namu gudunmuwar.
Kenan na ce mijin yarinya datti ya rayuwa ta sauya. Allah ne ya baka yan yarinya, auren da ya zame ma aya.
Ya, wannan labari ne da ya ƙunshi, za mu iya cewa, cin amana. Mata ne suna tare da mijinsu, amma ba su da wani buri sai ganin cewa ya mutu, su auri yara ƙanana domin su ma su ji daɗin rayuwa.
Yaro zan nema matashi in aura. More arziki na. Allah.
Ashe dai duk mafarkin mu ɗaya.
A'a, to.
Yanzu yar uwa, in banda kuɗin Alhaji, me za mu yi da wannan takwarkwashashen tsoho?
To, kin gani dai mu ba haihuwa muke yi ba. To, kuma mun zauna muna ta faman wahala da tsoho muna jiya. Kafin ya sheƙa mu kuma tamu rayuwar duk ta salwanta.
Ke dai ki bari kawai.
So kwatsam sai shi ya musu abin da suke so su yi masa. Kuma an yi zama, zaman da za ka samu darasi a cikinsa, zaman da in dai kai ne a wannan gidan ka san cewa akwai wani abu da za ka koya a ciki ko kuma a rayuwa za ka yi avoiding. Ya zama cewa kaman duk lokacin da kake tare da mutum za ka ƙudiri niyyan aikata alkhairi, domin idan ka zo da shari, wataƙil wannan sharin ya yi backfiring a kanka. Wannan shi ne.
Na ce mu je ka ɗan watsa ruwa mana ko kar abincinka ya huce.
Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu Alhaji, a gaban yaran nan kake hali irin na yara. In an girma a san an girma mana.
Haba Alhaji. Ya ina taimaka magana kayi banza da ni sai kallon wannan ƙwallon yarinyar kake yi.
To jama'a, Mijin Yarinya zai fito a wannan satin, wato ranar Lahadi 14 ga watan Disamba, wanda za ku kalle shi a YouTube channel ɗin Hajiya Films Production da ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za ku iya kallon sa a Algaita TV da ƙarfe 9 a wannan daren insha Allah. Ku kasance a tare da mu, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, sannan kada ku bari a baku labari.
Amma a ce saurayin ƙawar bebi na na tsaye a waje?
Alhaji, na gode sosai, na gode da wannan karramawa da ka bani.
Kai daidai kake da ɗan gida yanzu nan. Ai duk wanda ya raɓi bebi na ya zama ɗan gida. Ai kai abokina da yayi.
To Alhaji.
Yawa. Ai kai abokina ne yayi. Yawa. Amina ko?
Gobe ne fa Lahadi ƙarfe 8:30 a YouTube channel ɗin Ɗan Hajiya Films Production. Kuma za ku iya kallon sa a Algaita TV ƙarfe 9 a the same night. Ni ne naku Naziru Ɗan Hajiya, na gode.